Assalamu alaikum. Jama'a, barka da wannan lokaci, ina muku fatan alkhairi. A yau na zo muku da wata muhimmiyar hanya wadda za ku samu kuɗi masu tarin yawa a cikinta, wadda babu kwankwanto ko shamaki a cikinta. Don haka, ku kasance tare da ni a cikin wannan bidiyo daga farko zuwa ƙarshe domin jin wace irin hanya ce. Wannan hanyar da zan yi bayani a kai, da yawan matasa sun daɗe suna samun kuɗi a cikinta, kuma sun daɗe suna cin alfanu, kuma har yanzu suna kan ci. Akwai da yawa waɗanda sun san da ita, amma kuma ba su fahimci yadda za su samu kuɗi da wannan hanyar ba. Wasu kuma suna buƙatar motivation, ma'ana a ba su wasu reasons waɗanda za su sa su gane cewa lallai ya kamata su fara neman kuɗi a wannan hanya, domin kuwa mai ɓullewa ce. Don haka, 'yan uwana matasa, 'yan kasuwa, 'yan siyasa marar ƙarfi ko kuma na ce ƙanana, da kuma ma'aikatan gwamnati, sai kuma masu ƙaramin ƙarfi irina masu zaman kansu. Ina mai tallata muku wannan hanyar ta cryptocurrency. But a crypto ɗin na yi wani bidiyo wanda na yi bayani game da hanyoyi guda biyar waɗanda ake samun kuɗi a cikin crypto. Amma a wannan bidiyon zan yi bayani ne game da mining. A mining ɗin ma categorically kan Sidra. Na san mafi yawanci daga cikinku sun san Sidra, kuma sun san matakin da Sidra suke da kuma matakin da suke so su cimma, wanda suna ɗaya daga cikin, in ma ba su zo na farko ba, za su zo na biyu, wato waɗanda suka zo da tsari na revolution na juyin tattalin arzikin duniya. Wannan dalilin ne yasa suka zo da tsari na KYC, wato know your customer, da kuma KYB, know your business, domin me? A samu tantancewa, ya kasance ba robot, ba cuta, ba cutarwa. Idan ba da wannan matakin ba, to ba ta yadda za a yi wata gwamnati a duniya ta yi legalizing ɗin wannan project nasu, ko kuma da ce wannan kuɗin na Sidra a matsayin legal tender, wato kuɗin da za a riƙa amfani da shi a aikace. Wannan dalilin ne yasa dole sai sun bi wannan matakin da suke bi. Don haka duk yadda process ɗinsu yake tafiya slow slow, wannan ba matsala ba ne idan har dai za a waye gari su kai labari. Don haka mu ne ke karanta abubuwan da muke gani a bayan gida, amma su da suke tsakiyar gida sun san matsalolin da suke fama da su. Don haka bari ne muka bayani ta wace hanya ce za ka samu kuɗi da Sidra, ta hanyar buɗe different account. A taƙaice na zo mana da tsari da kuma formula wadda za ta baka ƙayyadadden abin da za ka iya tarawa, duk da cewa farashin yana sauka kuma yana hawa. Amma mu ɗauki farashin da Sidra yake tafiya a halin yanzu shine 80 naira, wato naira 80. Abin da nake so ka gane, ɗan uwa, ko kuma shawarar da nake so na baka, duk yadda kake busy, baka da cikakken lokaci, in dai ba ka san abin da kake samu ya wadatar da kai ba, shikenan. Don haka ka buɗe account guda 10. A kowace rana ana ba da Sidra guda biyu idan kai mining a account ɗinka guda ɗaya, wanda Sidra guda biyun nan tamkar ka ce kana da naira 160 a kowace rana daga Sidra account ɗinka. Don haka idan kana da account guda 10, kowace rana za ka ce kana da naira 160 sau 10, hakan zai baka 1,600. Ina laifin naira 1,600 a rana? To idan ka yi times 30 shine za ka samu naira 48,000 a kowane wata daga Sidra kenan, daga wannan account ɗin guda huɗu da ka mallaka. Hakan na nufin idan za ka mallaki guda 20 kuwa, za ka riƙa samun naira 96,000. Idan kuma account 30 ne, za ka samu naira 144,000. Idan account 40 ne, za ka samu naira 192,000, wato naira 200,000 ba takwas. Ina laifin wannan business? Don haka wannan ya danganci time ɗin da za ka iya ba su a kai creating Gmail da kuma account. Sai magana ta biyu, ta yaya za ka samar da wannan account? Abu ne mai sauƙi. Ka tabbatar da kana da Gmails waɗanda za ka riƙa amfani da su don cin moriyar irin waɗannan abubuwan da suke zuwa. Abin da nake nufi shine, wannan gabar kana buƙatar a baka shawara. Idan za ka buɗe Gmail, za ka iya amfani da sunan garinku, sunanka na nickname name ɗinka, sunan familin ku, ko ma dai sunan menene. Bari in baka misali, za ka yi amfani da Nigeria, sai ka sa 1 nigeria@gmail.com, 2 nigeria@gmail.com, 3 nigeria@gmail.com. Za ka iya buɗe Gmail guda 1000 da wannan sunan, sai ka tsara numbers.
Na biyu, ka tabbatar da cewa ka yi amfani da password mai ƙarfin gaske amma kuma iri ɗaya ga dukkan waɗannan account. Na uku, ka tabbatar da waɗannan account ɗin ka samu su abin da ake ce ma wato security recovery password, wanda za ka yi amfani da phone number ko kuma Gmail. To na san phone number ba za ta isa ba, da ka buɗe Gmail guda huɗu maybe ko biyar, shikenan ka yi reaching. Don haka za ka riƙa buɗe email ɗin ba tare da phone number ba. Bayan ka ƙare, sai ka zaɓi Gmail ɗinka guda ɗaya ko guda biyu waɗanda za ka riƙa sawa guda guda a matsayin recovery. Wannan Gmail ka tabbatar da baka amfani da shi a ko'ina, kuma shi yana da security na number, yana da cikakken tsaro. Wannan shine shawara ta. Da haka sai ka ga a ƙarance idan kana da account 10, komai ka salaka za ka samu 48,000. Idan ka buɗe wannan Sidra ɗin, kada ka damu da dole sai ka samu waɗanda za ka buɗe ma. Kawai ka buɗe. In ka ga dama ka riƙa sa suna iri ɗaya, Yahuza Yahuza, Jacob Ali, Musa Isa, ko ma menene za ka iya sawa. Number waya za ka iya saka ko ta wane ne mata yan uwanka, amma ka saka musamman ta waɗanda ka san cewa baka da matsala da su, kuma ba matsala ba ne ko da ka ba su labari. Idan ka fara, daga nan zuwa wata ɗaya ko wata ɗaya da wani abu, an riga an samu KYC, ainihin KYB agent waɗanda za su riƙa tantance mutane, yawa su riƙa approving ɗinsu. Don haka tantancewa ba zai ma wahala ba, da kuma mutanen da za ka iya samu daga gare ka waɗanda ka sani, waɗanda ko da za ka ɗan ba su wani abu ne ko kai musu kati a tantance su. Daga nan sai ka kana samun kuɗi da wannan, domin dole account ɗin ya zama akwai owner mai shi. To akwai wanda gara ka ɗauki wani abu ka bashi, ya yadda ka yi amfani da information ɗin shi, account ɗin ka ci gaba da more shi, in ma har ba za ka iya bashi account ɗin gaba ɗaya ba, saboda shi ba yi zai ba ko ka ƙyale. Akwai irin su. Wannan shawara ce, kuma wannan idan muka yi duba za mu ga legitimate hanya ce wadda ba makawa ko kwankwanto. Wani abu da zai baka mamaki shine idan har ka je office aiki, za ka iya spending awa 5, 6 maybe, tun da ka je ƙarfe 8 ba za ka dawo ba sai ƙarfe 3 ko ƙarfe 1 ko 2. Amma wannan a cikin awa 1 ko 30 minutes ka gama haɗa abubuwan da za ka haɗa, ka gama ainihin mining ɗin da za ka yi. Wannan shawara ce, don haka ka je ka yi nazari kuma ka fara kawai. Wannan hanya ce da za ku samu kuɗi matasa. Da yawan mutane sun yi amfani da ita kuma suna son kan samu, wasu kuma yanzu ne suke amfani da ita. Don haka idan muka ga alkhairi za mu zo mu faɗa, domin ko mu faɗa ko kada mu faɗa, idan dai rabo ne ba zai hana ya zo gare mu ba, rabonmu ba zai hana don wasu sun shigo yake zuwa gare mu ba. Don haka wannan is opportunity. Sannan cryptocurrency is for everybody. Yawa revolution ne ma aka zo da shi, ana buƙatar mutane cikin industry ɗin. Don haka ba hasada, ba ƙyashi, ba bakin ciki. Shawara ta rage naka. Ni dai na gama nawa aikin insha Allah. Na gode sosai. Muna fatar ku ci gaba da yi mana addu'o'i, domin da su muke samun ƙwarin gwiwa da kuma ci gaba na ci gaba da bincike da kuma kawo muku wuraren da za ku iya samun alkhairi kamar yadda mu ma muke samu. Ku yi liking, ku yi comment, ku yi sharing domin sauran 'yan uwa su amfana. Na gode sosai.